إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ƙissa ta huɗu cikin ƙissoshi na annabawa waɗanda suke dalla-dalla ita ce ƙissar Annabi Luɗu alaihi salam. Mun ji ta mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu da shi da mutanensa, haka Annabi Salihu da shi da mutanensa. Walaƙad ja'at kazzabat qaumu Lutin lil mursalin. Qaumu Lut, mutanen Annabi Lutu, kazzabat, sun ƙaryata, bin nuzur, da manzanni. Duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, to ya ƙaryata dukkan annabawa. Haka ƙa'idar Allah take, haka addinin Musulunci yake. Babu yadda za ka ce kai kana yin addini na wani annabi, amma kuma ka ƙaryata wani annabin. Wannan ba addinin Allah ba ne, kuma ba addinin da wannan annabin da kake bi ya zo da shi ba ne.
Kamar yadda muke gani a yanzu, wanda suke bin wani addini sun washi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun washi musulmi, sun washi harshe na musulmi, sun washi shigar musulmi, kai hatta ma gun da musulmi yake kullum aibatawa suke, zagi suke. Saboda haka wannan ba addinin Allah suke ba, ba koyarwa ce ta kowane annabi ba a cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane annabi idan ya zo yakan yi wasiya ne da irin abubuwan da annabawa suka gabace shi. An cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ula'ika alladhina hadahumullahu fa bihudahum iqtadi. Waɗannan su ne annabawa waɗanda Allah ta'ala ya shirya, saboda kai ma ka yi koyi da su, ka yi koyi da shiryarsu. Sanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jero sunayen manzanni a cikin suratul An'ami, wanda ayar ƙarshe ta bayanin nasu ita ce wannan, aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi koyi da shiryarsu. Duk abin da annabawa suka zo da shi, in dai ba an ce wannan sai su kaɗai aka keɓanta ba, to musulmi ana umartarsa da yi wannan abin. Saboda haka addinin musulunci shine addini na gaskiya, shine wanda yake bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, kuma ya yarda da kowane annabi da kowane manzo, yana girmama shi. Duk wanda ya ƙi yin imani da annabi guda ɗaya daga cikin annabawa da Allah ta'ala ya aiko guda 313, ko annabawa an ci 124,000, ya ƙi ɗaya, ya ji ƙaiƙayi a zuciyarsa a game da ɗaya, to wannan ba musulmi ba ne. Idan da duk sauran masu addinai haka suke, da yanzu duniya tana zaune lafiya. Waɗansu tashin tashina da ake samu daga irin wannan tsokanan ne. Babu yadda za a yi a ci mutuncinka, a ci mutuncin annabinka, a ci mutuncin Allahnka kuma ka yi shiru. Ya kamata a san matsayin musulunci da matsayin musulmi, a san kuma matsayin waɗanda suke da'awar su ma suna da addini na sama. Mutanen Annabi Luɗu sun ƙaryata da Annabi Luɗu, to amma kuma sun ƙaryata da dukkan annabawa ne kuma. Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut, sai muka aiko da iska wacce take akwai duwar watsi a cikinta. Duwar watsi ne waɗanda ba su ka dundunƙule su da hannunka ba, kamar dai ɗan makoɗi. To wannan iska to shine ta jefa irin waɗannan duwar watsi na azaba akan mutanen Annabi Luɗu, saboda sun ƙaryata da saƙon da Allah ta'ala ya aiko Annabi Luɗu da shi, kuma suka ƙara har yanzu da wadda alfasha ta luwaɗi. Illa ala Lut, amma banda iyalan Annabi Lut, ‘ya'yansa guda biyu, amma matarsa tana daga cikin halakakkun waɗanda aka yi wa azabar. Shi Annabi Lut da shi da ‘ya'yansa guda biyu, najjaynahum bisahar, sai muka tserar da su da asuba. Asahar Lokaci ne wanda idan aka raba dare gida takwas, to na ƙarshen kafin alfijir ya hudo, a daidai wannan lokacin aka halakar da su. Wani lafazin kuma yana cewa da asuba, inna mau'idahum subh, lokacin halakar da su ɗin da asuba ne. Alaysa subhu bi qarib, yanzu asuba bata zama kusa ba. Kamar shi Annabi Ludu wato ya ƙagauta ma kawai a halakar da su. Wata ayar kuma tana cewa fa asbahu mushrikin la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun fa akazathum sayhatu mushrikin. Sai wannan wato tsawa ta riƙe su, wato musbihin mushrikin, lokacin da rana take hudowa. To ya ake shine fa iza ja amruna ja'alna aliyaha safilaha. Saman garin aka ɗaga shi sama, mala'ika Jibril ya ɗaga shi sama kuma ya mayar da saman ta koma ƙasa. Sannan kuma aka bi su da waɗannan duwatsu na azaba waɗanda suke soyayyu ne a cikin wutar jahannama musawwama, kowanne akwai alama da suna da adireshi na wanda za su faɗawa. Ba haka yake a shawa'iyan ba, kowane dutse zai faɗa ne ga wanda aka umarce shi, ba zai faɗa akan wani ba. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Duk wanda ya kasance ya zama azzalimi irin su, shi ma irin wannan azaba za ta same shi, tana nan kusa, ba wai sai a wancan zamanin ba, har zuwa wannan zamanin da muke ciki da na nan gaba. Ni'imatan min indina, wannan wata ni'ima ce daga gare mu, inji Allah subhanahu wata'ala. Jaza'an liman kana shakar. Kuma duk wanda ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya yi haƙuri, shi ma a ƙarshe Allah ta'ala zai sa ya yi galaba da abokan gabarsa. Allah shi zai ɗaukar marfansa, ba wai sai kawai Annabi Luɗu kawai ba. To baya ga cewa wannan ƙaryatawa, ai akwai kuma waɗansu laifukan nasu har yanzu, da wata kuma irin azabar da aka yi musu ba wannan ba. Walaƙad anzarahum baɗashatana, walaƙad anzarahum, shi Annabi Lut babu shakka sai da ya tsoratar da mutanensa wannan azaba, cewa fa idan fa ba su karɓi abin da yake faɗa ba, Allah ta'ala zai halakar da su, Allah ta'ala zai musu azaba kamar yadda ya saba yi wa waɗanda suka ƙaryata da saƙonsa azaba. Suka ƙi. Fatamarau bin nuzur, suka ci gaba da jayayya da musu da wa'azin da ake musu ko da Annabi Luɗu ɗin. To saboda haka an gargaɗe su sun ƙi, wannan shi ma laifi ne. Na biyu kuma, walaƙad rawaduhu an daifihi faɗamasna a ayunahum, sun nemi Lallai wato su yi alfasha, su aikata alfasha da baƙin Annabi Luɗu. Suka nemi lallai sai ya taimaka masa. Baƙi ne mala'iku suka zo wajen Annabi Luɗu. Ita kuma matar Annabi Luɗu dama daga cikinsu take, ta sanar akan cewa ga samari kyawawa marasa gemu, gashi sun zo, maza maza ku zo. Inda rana ne ta hura wuta a gano hayaƙi, inda dare ne kuma ta hura wuta a gano haske, shikenan to sai a zo. Suka zo suka nemi cewa lallai Annabi Luɗu sai ya fito musu da waɗannan mutanen, shi kuma ya rufe su a cikin gida. Suka yi ƙoƙari sai sun karya ƙofar su shiga su fito da waɗannan samarin su yi lalata da su. Annabi Luɗu ya hana. To shi shi kaɗai ne fa, tun da yake yin wa'azin ba wanda ya imani da shi. An ce daga shi sai dai ‘ya'yan nan nasa guda biyu. Yayyai akan cewa su haƙura, ga mata nan, wato ‘ya'yansa, ma'ana matan gari, tunda shi annabi ne, kowa ɗansa ne, mazan da matan duk ‘ya'yansa ne. Ha'ula'i banati hunna adharu lakum, ga ‘ya'yana nan su suka fi tsarki gare ku, amma ba maza ‘yan uwanku ba. Fattaqullaha wala tukuzuni fi dhaifi, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni a cikin waɗannan baƙi nawa. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ba wani abu, ba wani mai hankali a cikinku, ba wani nutsatse a cikinku? Sai suka ce, ai ka san abin da muke nema, ma lana fi banatika min shay, mu ba ma bukatar wani ‘ya'yanka, waɗannan baƙin naka mazan su ne muke so. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma ina da ƙarfin da zan wato na tunkuɗe ku, ko kuma a'a na jingina da wani bango, ina da waɗansu mataimaka su zo su taimaka hana ku zuwa gurin waɗannan baƙi. Ya rasa inda zai, shine yawmun asib, rana ce mai wahala a gurin Annabi Ludu a wannan ranar. Ya yi baƙin ciki, ya yi ɓacin rai. Walamma ja'at rusuluna Luɗan si'a bihim ko suyi'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Kamar yadda yake a Suratu Hudu. Lokacin da suka zo wajensa, su waɗannan mala'iku, ya san ƙarshen abin, tunda ya yi baƙi, ya san lallai yau kam, yau kan lallai da akwai bala'i, akwai masifa tsakaninsu da mutanen garin nan, in sun ga waɗannan baƙi, in sun san da zuwansu. Saboda haka ya damu, wa qala hadha yawmun asib. Dandanan kuwa ja'ahu qaumun yuhra'una alai, sai ga mutanensa a guje suka taho, sun jiyo baƙi. To haka dai har dai ya zuwa su waɗannan mala'iku ganin haka, sai suka ce, ƙalu ya Lutu inna rusul rabbik, ka kwantar da hankalinka, mu mala'iku ne, manzanni ne na Ubangijinka, dama mun zo ne mu halakar da su. Lan yasilu ilayka, har abada ba su isa su zo su cuce ka da komai ba. Abin da za ka yi, fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl, idan dare ya yi wajen ƙarshe, ƙarshen dare, ka tafi da kai da iyalanka waɗannan yara. Wala yaltafit minkum ahad, kar wani a cikinku ya waiwaya, illa imra'atak, sai matarka, illa ajuzan fil gabirin, sai tsohuwa wacce take cikin batattu, ita ma duk gaba ɗaya take da su. To haka aka yi. To bayan wannan kuma wani Aikin nasu har yanzu ba wai azabar wannan da aka ɗaga garin aka juyar da shi aka ci gaba da jefa musu wannan duwatsu shine kawai azabar ba. A'a, wala qad rawaduhu an dayfihi fadamasna a'yunahum. Lokacin da suka matsa lallai sai sun shiga gidan, Annabi Lutu yayi yayi sun fi ƙarfinsa. To a nan kuma sai mala'ika Jibril kawai sai ya shafi fuskarsu, duk sai suka koma makafi. Ba makafi kawai ba sa gani ba, hatta gurbin idon ma babu. Dole suka haƙura, wai za su koma gida sai sun shiryo tukuna. Wai duk da haka ɗin ma ba su saduda ba. A maimakon da sun ga sun makance, to sun san abin nan fa Allah ya shigo lamarin nan. Gargaɗin nan da Annabi Lutu yake musu gashi ya fara faruwa har sun makance. Wannan abu ba normal ba ne. Maimakon su saduda, sai ma suka tafi suna faɗar maganganu, suna barazana ga Annabi Lutu, za su je su dawo su rama, amma ba sa gani fa, shafar bango suke. Da haka suka tafi. Wannan wata azaba ce Allah ta'ala ya fara yi musu. Da a ce shi kenan ɗin za a haka daman kafirai suke, duk sanda aka ce za a yi musu azaba ɗin, da za a ce sanda za a yi azaba kuma a fasa, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min, da za a ce mu ji tausayin su ɗin a yaye musu azabar. Yanzu wayannan mutanen Annabi da aka zo za a jefa musu, a ce to shikenan an fasa. Lalajju fi ɗughyanihim ya'mahun, da sai su ci gaba su sake zurfafawa a wannan kafircin nasu. Walaƙad kazzabna bil ayati famastakanu li rabbihim wa ma yatararra'un. Ai mun sha kama su da azaba iri-iri, yunwa ce, talauci ne, fari ne, kakkashe su ne da za a yi, mutuwa ce. Amma ina. Famastakanu li rabbihim, ba su ƙasƙanta, ba su saduda, sun ƙasƙantar da kai ga Ubangijinsu ba. Wa ma yatararra'un, ba su kuma koma ga Allah subhanahu wata'ala suna neman gafararsa sun tuba. A'a. Walau fatahna alaihim baban za azabin shadidin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. To, saboda haka, walaƙad sabbahahum bukuratan azabun mustaqir. Shine sai azabun mustaqir, azaba wacce take tabbacacciya, wacce ta zama tare da su dindindin har sai da suka halaka gaba ɗaya, ba ta rabu da su ba, kuma za ta ci gaba da zama da su har tashin alkiyama. Sabbahahum, to shine sai ta yi asubanci gare su, shine aka ɗaga garin sama, aka juye shi, aka yi ta jefa musu waɗannan duwar watsi na azaba. Da asuba aka yi. Can lokacin da Allah ta'ala ya ce, walaƙad rawaduhu an dhaifihi fadamasna a'yunahum, tunda nan azaba aka yi musu, ce to, fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani sakamakon azaba ta sakamakon aikinku, wa nuzur, da kuma gargaɗin da ne muku, wato ya zama kun ƙi karɓa. Nan an daina cewa fa kaifa kana azabi wa nuzur, an faɗa sau uku. Dama gargaɗi ne, tunda an ninka har sau uku, to babu shakka an fahimta, wanda zai riƙe ya riƙe, wanda zai aiki da shi zai aiki da shi, wanda ba zai ba, ba zai ba. To sai ya zama a kissa ta huɗu ɗin ba a kawo fa kaifa kana azabi wa nuzur ba, sai fazuqu, ku ɗanɗana, ku ɗanɗani azaba kuma. Wancan ku gargaɗi ake yi kan azaba, to yanzu ai ta zo an yi, to saboda haka ku ɗanɗani azaba.
Haka ma wannan walaƙad sabbahum bukratan azabun mustaqir, shi ma ce fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani azabata da kuma irin sakamakon ƙin yadda da gargaɗin da aka yi muku. Walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Haƙiƙa mun sauƙaƙa alƙur'ani don a samu sauƙin haddace shi, kuma sannan a sami sauƙin wa'azutuwa da wa'azinsa, tuna abubuwa waɗanda za su amfana da abubuwan da ya koyar. Saboda haka Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani rahama ne, Alƙur'ani albarka ne. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin ayoyi da yawa. Afalam yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko suratul Qitali, me yasa ba za su yi izina da Alƙur'ani ba? Ko kuma zukatan nasu ne, ƙwaƙwalwarsu ce a rufe? Wa haza kitabun anzalna mubarakun fattaba'u, wannan littafi ne wanda muka saukar mai albarka, ku bi shi. Suratul An'am. Wa haza zikrun mubarakun anzalna, wannan wa'azi ne, shine Alƙur'ani, yana daga azzikir, yana daga cikin sunayen Alƙur'ani wanda muka saukar, wato mai albarka wanda muka saukar, kamar yadda su suratul Anbiya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kamar yadda suratul Hijr, mu muka saukar da azzikir shine Qur'ani, kuma mu ne masu kiyaye shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl, mun saukar da azzikir, wato shine Qur'ani. Wato za mu gane dai in an ce azzikir yana ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani. Kuma duk sanda Allah zai ambaci a cikin cewa Ƙur'an nan yana da albarka. Afanaj'alul mujrimina ko wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'iba. Zalika zannu alladhina kafaru wa alladhina kafaru minan nar. Am naj'al har ya zuwa kitabun anzalnahu ilayka mubarakan liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab a surar Sad, surar Dawud alaihi salam. Littafi ne wanda aka saukar gare ka ya Rasulullah liyadabbaru ayati, don saboda a lura, a yi izina da ayoyinsa, a wa'azutu da su, a kuma tunasar da kai da su. Waliyatadhakkara ulul albab, wanda suke da zurfin hankali su amfana da shi. Saboda haka ake so a karanta Alƙur'ani da at-tadabbur. Irin wannan ayoyi suna da yawa, a suratul An'am ma akwai. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan litunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinin, kamar yadda yake a cikin surar Ahqafi. Duk wannan kirari ne da Allah ta'ala yake yi wa Alƙur'ani. Saboda haka Ƙur'ani ya zama maganin kowane irin abu, maganin cuta ta zahiri da ta baɗini, ta ƙwaƙwalwa da ta jiki. Saboda Ƙur'ani waraka ne, Ƙur'ani shiriya ne, Ƙur'ani rahama ne, Ƙur'ani albarka ne, Ƙur'ani haske ne.
Babu yadda za ka saka wannan a cikinka ko a jikinka a ce wani abu kuma wanda yake kishiyarsu ya zauna, a ce ko jahilci ya zauna, ko cuta ta zauna, ko baƙin ciki ya zauna, ba za su zauna ba. Dama ana yin maganin cuta ne da kishiyarta. Kowace irin cuta maganinta kishiyarta ne. Idan wannan cuta ɗabi'arta zafi ne, to maganinta sanyi ne. Shi yasa ake maganin mura da abubuwa masu zafi. Idan ya zama wannan cuta ɗabi'arta a ce fara ce, to kowane irin abu ka samu baƙi shine maganin wannan cutar. Saboda haka idan an ce shaiɗan ɓatacce ne, babu abin da yake nufi ga halittar Allah sai ɓata, shi kuma Allah ta'ala ba abin da yake nufi sai shirya. To saboda haka Allah ta'ala shine kishiyar shaiɗan. In ka kama ƙafa da shi a cutoci na shaiɗan, sai ga cewa ka warke. Ibn Qayyim Jawziyya yana cewa, hadisi ya kawo cewa mallan ya kafi hil Qur'ani fala kafahullah wa mallan ya shafi hil Qur'ani fala shafa'ullah. Wanda duk a ci Qur'ani bai ishe shi ba, to ba abin da zai ishe shi a duniya. Wanda duk Qur'ani bai warkar da shi ba, ba abin da zai warkar da shi a duniya. Abin da ya gaskata wannan shine a cikin Suratul Ankabut, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhi. Bai ishe su ba, gashi an saukar da Qur'ani a gare ka ana karanta musu. To saboda haka wanda zai ce zai amfani da Alƙur'ani wajen neman biyan buƙata kowace iri ce, ya ce bai samu, to sai dai bai iya amfani da Ƙur'anin ba ne, bai iya sarrafa shi ba. Kaman kowane irin magani ne, sai idan ka fahimci maganin kuma ka san yadda za a sarrafa shi, ka san dose, ka san side effect ɗinsa, ka san contradiction da sauran irin abubuwan da suke kewaye da magani, wanda lallai lallai hakan shi ya mai da likita ya zama likita. Sanin cuta da maganinta, sanin duk abin da zai dawo da lafiya idan babu, zai kuma kare ta idan tana nan. So akwai kissoshi na bayin Allah waɗanda ya kasance suka yi amfani da Alƙur'ani suka samu biyan buƙata. Shifa'un ne lima fi sudur. Saboda haka akwai ayati shifa a cikin Alƙur'ani guda shida. To saboda haka wannan ita ce ƙissa ta Annabi Lut da shi da jama'arsa. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Na'am. Tunda dai har kaji mun ƙarasa ai an iya nan ɗin shi ne, ai ƙissa ce shi ma ai mai zaman kansa. Ita ce ƙissa ta biyar ai. Wannan ayar guda ɗaya ta ƙunshi ƙissar Annabi Musa da Fir'auna. Sai dai ita ba a da faɗaɗa ta an kawo ayoyi da yawa kamar wa'yancan na baya guda huɗu da suka gabata ba. Walaƙad ja'a ala fir'auna nuzur. An-nuzur, masu wa'azi, Annabi Musa da Haruna sun zo wa mutanen Fir'auna, wato alayensa, mutanensa wanda suka kasance makusantansa, komai suke, wato bambancin ƙaumi kenan. Ƙaumi ya haɗa duk mutanen da ya kasance a ƙasa suka zama cewa naka ne, mabiyanka ne, to su ake nufi. Wannan kunne jiki sosai, tare suke tayi, tare suke faɗuwa. Dama shi Annabi Musa da Haruna dama wajen Fir'auna aka tura su. In aka yi galaba da shi, to an galaba da sauran mutanen ƙasar.
Faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi, ku kashe shugabannin kafirci. To kun galaba da kowa kenan. To da Annabi Musa da Haruna suka zo wajen Fir'auna da shi da jama'arsa, suka ƙaryata da suka isar da wannan saƙo da gargaɗi, su bi Allah, in kuma sun ƙi akwai azabar Allah. Me ya faru? Kazzabu, sai suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, kulliha, dukkanta. To bayan sun yi wannan fa akhadnahum akhza azizin muqtadir, sai muka kama su kamawa irin ta azizin mabuwayi, muqtadir, wanda yake da iko, ba wanda ya isa i galaba da shi, sai dai shi ya galaba. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil azallin. Wanda za su ce za su yi jayayya da Allah, za su yi jayayya da manzannin Allah, ulaika fil azallin, su ne a ƙasa, su ne ƙasƙantattu. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Saboda Allah ta'ala ya rubuta, ya wajabta, lallai la'aghlibanna, sai na yi rinjaye ni da manzannina. Inna Allaha qawiyyun aziz. Sai Allah yana da ƙarfi, yana da buwaya, ba mai galaba da shi, ya fi kowa ƙarfi. Wallahu galibun ala amri. Wa'annan ayoyi su ne ayoyin nan guda tara, wato mu'ujizoji na Annabi Musa, Fir'aun da shi da jama'arsa suka ƙaryata. Allah ta'ala ya ba shi mu'ujiza kaman fari, kaman ɗamsa, wato Allah ta'ala ya lalata dukiyarsu gaba ɗaya saboda addu'an nan da Annabi Musa ya yi, "Rabbana ɗamis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim." Shi ma wannan mu'ujiza ce. Ga tawaya na sha'anin kayan abinci, ga fari da aka yi musu. Sannan kuma wa arsalna alaihim tufana, wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Aka haɗa su ne tara, ayatun mufassala. Wannan su ne ayoyi a jere ga su dalla-dalla, kowane ɗaya sai Fir'auna da jama'arsa sun ce kafin in an saukar su ce idan aka yaye za su yi imani, amma aka yaye musu ba za su yi imani ba. Walamma waqa alaihim rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. In dai ka yaye mana wannan, wallahi za mu, shikenan mun tuba, za mu imani da Ubangijinka, mu imani da kai, kuma mu baka bani Isra'ila aka kama aka kukkulle ake bautarwa da su, ka tafi da su, a sake su. Falamma kashafna anhumul azaba idza hum yankusuna. Ana ware musu din, ana yaye musu azabar, kuma sai su koma su ware wannan alƙawarin, su koma kan kafircinsu. Haka suka yi ta yi. Wa qalu ya ayyuhas sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta an Wa qalu ya ayyuhas sahir ud'u lana rabbaka la in bima ahida indaka. Idan har Ubangijinka yaye mana abin da muke ciki na azaba, inna la muhtadun, mu za mu zama shiryayyu kuma ba za mu sake ma wani taurin kai ba. Amma da aka yaye fa, za mu yankusuna, kamar da ke surar Zukrufi. To haka ana yayewa kuma sai Fir'aunu ya ƙara samun wani ƙarfi. Wa nada Fir'aunu fi qaumi, qala ya qaumi, alaysa li mulku Misra wa hazihil anharu tajri min tahti, afala tubsirun, amman khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin, Wala yakadu yubin, ya ci gaba da tamardancinsa. To saboda haka Allah ta'ala ya kawo abin a dunkule a nan. So ya ƙaryata da ayoyinmu gabaki ɗaya, mu kuma muka kama su kamu akaza azizin, kamu irin wato na wanda ya isa, na bamuwa mabuwayi. A inda can da ya ce mutanen Masar, ba ni nake da mulkin Masar ba, da wayannan kogunan, kogin Nil ne, wannan Bahar Kulzum, Bahar Al'ahmar, duk ba a ƙarƙashin mulki na ba suke? Ba kwa gani ne? To da ya ce ruwa nasa ne a ƙarshen mulkinsa, to sai Allah kuma sai ya halaka shi da ruwa. Fanfalaqa fakana kullu firqin kaɗɗaudil azim. Wa azalafna sammal akharin. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Summa agraqnal akharin. Allah kuma ya halakar da su a cikin wannan ruwan. To wannan ita ce isa, wannan ita ce galaba. Na'am.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل أمر وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المجرمين في ضلال، إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
To sai kuma bayan duk an ji waɗannan ƙissoshi na annabawa da su da mutanensu guda biyar, an gaya wa Ƙuraishawa mutanen shi kuma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai a tambaye su, akufarukum khairun min ula'ikum, kafiranku ku mutanen Makka su ne suka fi waɗancan? Irin yadda su suka yi ƙaryata da annabawansu aka halakar da su. Saboda ku kun fi su, idan kuka ƙaryata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku ba za a yi muku komai ba kenan, saboda ku kun fi su, ba ku fi su ba. Kamar tambaya ce kawai ta inkari ce saboda a ba su haushi kawai. Am lakum bara'atun fi zubur, Ko kuma a cikin littattafai waɗanda Allah ta'ala ya saukar, ko akwai wani saukakken littafi wanda Allah ta'ala ya rubuta ya ba ku, wanda a ciki akwai kuɓutarku a ciki cewa ku ba za a yi muku azaba ba. Ku ba ku daga cikin waɗanda idan sun ƙaryata da annabinsu ba za a yi musu azaba ba. Ba ku da wannan. Am yaquluna, ko kuma suna cewa, ba haka ba ne, suna cewa nahnu jami'un muntasir. Ai mu yawa ne da mu, duk ba wannan ba ne, wato yawa ne da mu irin yadda babu yadda za a yi ai galaba da mu, ballantana waɗannan 'yan kuci ku ba mu ɗin, wato waɗannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa nawa suke? An ce Abu Jahal shine ya faɗi wannan. Aya ce an daɗe da saukar da ita, ya faɗi wannan. Sai Allah ta'ala ya saukar da sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Wannan taron naku Allah ta'ala zai wargaza shi, zai fasa shi. Bal sa'atu mau'iduhum. Akwai lokaci, sa'a shine lokacin da aka ajiye musu wanda za a yi musu azaba kamar yadda ake musu a Badar. Shi Abu Jahal ya faɗi wannan, kuma sai aya ta sauka da wannan. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Sai Allah ya ce sayuhzamul jam'u, Allah zai fasa wannan taron naku, zai wargaza wannan taron naku, kuma sannan ya yi galaba da ku. As-sa'a mau'iduhum, lokacin da za a haɗu a yaƙin Badar shine lokacin halaka su, kuma a wannan yaƙin an halaka su da Abu Jahal ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga kan Abu Jahal gashi an raba shi da jikinsa, shi yanzu wannan Abu Jahal aka ce shi, ya yi sajjada don saboda godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasa'atu adha wa amar. Akwai kuma ranar tashin alƙiyama, azabar da za a yi musu kuma to adha, ita ce tafi girma, tafi tsanani, tafi ban tsoro, wa amar, tafi raɗaɗi, tafi ɗaci. Kenan kafiran Makka ba su da wani bambanci tsakaninsu da kafiran da suka gabata waɗanda aka yi wa azaba saboda sun ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sun ƙaryata manzanninsu. Ba haka ba ne ma, waɗancan ai sun fi su, idan ƙarfin ne sun fi su, idan yawan ne sun fi su, in yaƙin ne sun fi su iyawa, idan makamai ne sun fi su. Amma aka yi galaba da su, Allah ta'ala ya ɗau fansa a kansu, ya halaka su, ya kawar da su gaba ɗaya daga doron ƙasa. Duk waɗanda aka halaka ɗin nan babu su fa. Fa hal tara lahum min baqiya. Ka ga sauransu kuwa? Ba ka gani ba. Kama halakna qablahum min qarn, hal tuhissu min ahad. Ka ɗan ji ko ɗan motsin wani daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikiza, ko ka jiyo wata ‘yar hayaniyarsu? Shiru, ba ko ɗaya. To saboda haka Allah ta'ala kuma sai ya kawo azabar ma duk wani maƙiyin Allah gaba ɗaya, da su waɗannan kafiran na Makka, da ma duk wanda ya yi aiki irin nasu. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Mujrimai, kafirai, mushrikai sun kasance fi dalalin, a cikin ɓata, wa su'ur, da kuma ƙonewa a cikin wutar sa'ira.
Can mun gabatar da fi dalalin wasu'ur, inna idan lafi dalalin wasu'ur, mutanen Annabi Salihu, inda za a ce wannan mutum guda ɗaya shine za a aiko a ce a zaɓa, a ulqiya alaihi zikir, shine za a saukar wa wahayi. To inna kuma mu yadda, to inna idan lafi dalalin wasu, to mun kasance cikin kuskure da kuma hauka. Wancan su'ur ɗin kenan, amma shi wannan su'ur yana nufin ƙonewa a cikin wutar jahannama. Irin wannan suna nan da yawa a Hausa ma suna nan da yawa, za ga kalma iri ɗaya ce amma kuma ma'anarta daban-daban. Yawma yushabuna finnar, ranar da za a ja su finnar a cikin wuta ta jahannama, ala wujuhin, da fuska, akan fuska su za a ja su. Mala'iku suna ce da su zuƙu masa saƙar, ku ɗanɗani azaba ta wutar saƙara. Sannan Allah ta'ala kuma yana nuni akan cewa komai shi ne yake halittarsa, kuma yana halittarsa ne gwargwadon yadda ya ga dama, yawan yadda ya ga dama, lokacin da ya ga dama. Duk halitta ga baki ɗaya, duk halitta da kuma aikin halitta ɗin, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ta'ala shine ya halicce ku da abin ma da kuke aikatawa. Kowanne abu Allah ta'ala ya halicce shi bi qadar, sai da ya gwargwada shi. Duk abubuwan da bayansa suke aikatawa Allah ta'ala ya rubuta, mala'iku idan ayyuka ne sun rubuta, raqibun wa atid da Allah ya faɗa a suratul Qaf, su ma sun rubuta, kuma Allah ta'ala ya rubuta a lauhil mahfuz. Aikin da za ka yi kafin ka yi, Allah ta'ala ya rubuta shi yadda za ka yi da lokacin da za ka yi, kuma ya sani. Wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Ya halicci komai kuma ya ƙaddara shi, ya daidaita shi taqdiran. Summa ji'ita ala qadar. Wa ma amruna illa wahidatin kalamhin bil basar. Karka ji na ce komai a rubuce yake kafin a yi shi da bayan an yi na rubuta. Ka ɗauka kamar ko lokaci ike ɗauka. Wa ma amruna illa wahida. Ai duk abin da za mu yi kawai umarni ɗaya muke bayarwa, kalma ɗaya ce, ba a maimaitawa. Kuma za ta bi wannan umarni ne kalamhin bilbasar, kamar ƙiftawar ido. Abin da zan ce kowane abu kun zama fayakun, shikenan. As simple as that. Babu, ba wani abu ne wanda za a zo a ce sai an daɗe ko sai an tsuma ko sai an tattaro kaza da kaza. Kawai abubuwan suna nan fa mun ce da ku a rubuce suke. Inna ma qauluna li shay'in idza aradna an naqula lahu kun fayakun. Ba a sannan zai yiwu ba ya zama ba. Idan an ce akuya zama, shiken sai ta zama akuya. Dama tana nan akuya ce, idan an kawai a ɓoye take. In an ce kun, ma'ana fito, kawai sai ta fito a ganta. To ai faɗar mu ga abu idan muna son sa, an na ƙulahu, sai mu ce da shi kun. Abin fa za a gaya a ce da shi kun, ya ji da kunnensa abin ya zama ɗin, ya fito. Za a yi aiko kai ne ba za ka zo kana magana kana ba da umarni ga abin da babu ba. Ka ce zama, to a ga gun ba kowai, ka ce kai zo, sai aka ga ba kowa, sai to wannan mahaukaci. Ko a ga Kana duka haka na da a ga me yake cewa, ai ina dukansa ne, mutumin banza, waye kana tuntuwa ba a gani ba. To ai ka zama mahaukaci. To saboda haka Allah ta'ala kuma ai ba da za a ce ko ce da abu kai wani zama zama kuma abin babu, sai idan akwai shi. Kenan wato zama ba yana nufin zama a fito fili a ganka, shi kenan sai a fito, dama yana nan. Ko da ɗan jinjiri ne, an fara ne da yana daga jinjiri. Kamar yanzu da za ka ɗauki a wannan karatun da ake yanzu, da kuma za a faro shi daga ƙarshe a ayyo baya, sai ga an dawo, an dawo, an dawo, an dawo har sa'in da na sama. To da babba ma haka za a ɗauko shi tun daga a sanda ya zama tsoho, a yo baya da shi, a yi ruwani ɗinsa. To yana nan yana ɗan shekara 70, sai da ɗan shekara 6, ɗan shekara 7, ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ko kuma sai ya koma ma cikin mahaifiyarsa. Inda da a ce kowa a yi ruwadin a koma baya, duk sai ga gaba ana ta koma, wannan ya koma cikin uwarsa, wannan ya koma, wannan ta koma cikin uwarta, wannan da haka ana ta koma, duk sai a koma wajen a mutum ɗaya kawai, Annabi Adam. To haka abin yake. Saboda kowanne irin abu, komai yawansa, komai ƙanƙantarsa, komai muninsa, kasala ce, kuzari ne, mantuwa ce, menene, duk abin da ka san mai rai yana yi na motsi, ko bishiya ce ko ruwa ne, Allah ta'ala duk ya rubuta wannan, ya kuma san da shi kafin ya yi wannan abubuwan da yake. Shi ne a nan hadisi na Ibn Abbas, wanda Alhakim An-Naisaburi da Tirmidhi da kuma Ahmad bin Hanbal wato suka rawaito cewa yaran ma suna karanta a makarantun Islamiyya arba'in Nawawiyya, daga Ibn Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya gulamu, aqulaka kalimatin, zan gaya maka wa'yansu kalmomi. Ihfazillaha ya hafaska, ihfazillaha tajidhu tujahak, walau anna al-umma yajtami'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka bi shay'in, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabtahu lak, walau ijtama'u an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad kataballahu alayk. Duwiyatis suhufu wa juffatil qalam. Ya kai wannan ƙaramin yaro, Ibn Abbas kenan, zan gaya maka waɗansu kalmomi. Ka kiyaye Allah, shi ma sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka same shi a gurinka. Duk sanda kake bukatarsa, kai kuma za ka same shi a gurin. Ka sani cewa da dukkan al'umma gaba ɗaya za su taru a kan su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da dama can Allah shi ne ya rubuta naka ne. Da za ta haɗu al'umma a kan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da daman can Allah ya rubuta daman zai cutar da kai. Saboda haka takaddun an naɗe su, alƙalamin ya bushe da aka yi wannan rubutu, ba za a gyara shi ba. Takaddun kuma an naɗe su, shikenan. Walaƙad halakana ashya'akum, hakika mun halakar da makamantanku. Ai kun gani, al'ummai waɗanda suka gabata sun ƙi karɓar saƙon Allah, mun halakar da su. Fa hal min muddakir, to akwai wanda zai wa'azutu da irin nasu, yayi izina da su? Kullu shay'in, kowanne irin abu, Fa'aluhu, suka aikata mutane, kamar yadda muka faɗa, fi zubur, yana cikin takaddu, ko dai yana cikin takaddun mala'iku da suka rubuta da kifa a titin da sauransu, ko kuma yana lauhil mahfuz. Wa kullu sagirin wa kabirin musdar, kowanne irin abu da babbansa da ƙaraminsa, musadar, yana rubuce a lauhil mahfuz. Al'adar Allah subhanahu wataala, idan ya kawo azaba ta waɗanda suka saba masa, ga yadda suka saba ɗin, kuma shi kuma sai ga yadda ya yi musu azaba, to kuma sai ya kawo su kuma waɗanda suka yi imani, su kuma ga irin aikinsu, su ma ga sakamakonsu. Innal muttaqina fi jannatin wanhar, suna cikin aljanna da kuma ƙorami guda hudun nan da ake faɗa. Fi maq'adi sidiqin, a mazauni na gaskiya wanda babu hayaniya cikinsa, na girmamawa, na mutuntawa, inda malikin, wajen Ubangiji wanda ya kasance muqtadir, mai cikakken iko. To abinda makaranta, Allah ka ba mu ladan mun yi daidai, wanda muka yi kuskure ka gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.